Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Wasu kadarori masu ban al'ajabi da Sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta barwa magajinta Charles. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu na media.com. Sai a gyara ta zama domin a ji cikakken labarin. Allah ya yi wa Sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta biyu rasuwa a Balmoral Castle na Scotland, gidanta da ke tsaunukan Scotland, a yammacin jiya Alhamis 8 ga watan Satumba. Tuni aka ɗauke kambun sarautar Ingila zuwa kan Yarima Charles na uku jim kaɗan bayan sanar da rasuwar mahaifiyarsa Elizabeth ta biyu. Ta ɗane karagar mulki ita ma bayan rasuwar mahaifinta Sarki George a ranar 6 ga watan Fabrairu shekara ta 1952, a lokacin tana da shekara 25 kacal, rahoton Heritage Times ta bayyana. Sarauniyar ta shafe shekara 70 a karagar mulki kuma ta shekara 96 a duniya kafin rai ya yi halinsa. A wata sanarwa da masarautar ta Ingila ta fitar, an sanar da rasuwar sarauniyar ne a yammacin Alhamis da ya gabata. Labarin mutuwar sarauniyar da fadar Buckingham ta sanar ya ja hankulan shugabannin duniya, kuma da dama sun yi tsokaci tare da bayyana jimaminsu, ciki har da Shugaba Buhari na Najeriya. Rahotanni daga majiyoyi sun shaida cewa masarautar Ingila ta tashi tsaye bayan samun labarin jirkicewar lafiyar ta sarauniyar, lamarin da ya sa likitoci suka yi ta kai kawo a kanta, daga baya ta ce ga garinku nan.